أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، والضلالة في النار. Amma ba'du, masu kallon mu da sauraron mu a wannan gidan TV mai albarka, Duniyar Musulunci TV, na gabatar mana gaisuwar Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala wanda ya kawo mu wannan haɗuwa da kuma ba mu iko da dama don ci gaba da faɗakarwa dangane da abin da ya shafi addinin Musulunci. Yau ma za mu ɗan taɓo wani batu mai muhimmanci kan wani hadisi na Abu Huraira wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda ke gwada mana waɗansu mutane guda bakwai wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala zai musu inuwa ranar da babu wani inuwa sai inuwarsa. Waɗannan mutane guda bakwai, akwai buƙatan kasance ɗaya daga cikinsu. Akwai buƙatan ka kasance, ɗan uwa mai kallon da sauraron mu, cikinsu. Akwai buƙatan ‘yar uwa ki kasance ɗaya daga cikinsu. Hadisin da Abu Huraira, ay Imam al-Bukhari da Imam Muslim suka rawaito daga Abu Huraira. Abu Huraira ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: sab'atun yuzilluhumullahu fi zillihi yawma la zilla illa zillu. Mutum bakwai ne Allah zai musu inuwa ranar da babu wani inuwa sai inuwansa. Allah maɗaukakin sarki ka samu a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, ji Abu Huraira, ya ce na farko imamun adilun, shugaba mai adalci, wa shabun nasha fi ibadatillah, da matashin da ya yi ƙuruciya cikin ibadar Allah, wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajid, da kuma mutumin da zuciyarsa ya rataye da masallaci. Ina ka fito? Masallaci. Ina zaka? Masallaci. Wa rajulani tahabba fillahi, da mazaje biyu da suka yi soyayya don Allah, ijtama'a alaihi, sun haɗu saboda Allah, wa tafarraqa alaihi, sun rabu kuma saboda Allah. Wa rajulun da'athu imra'atun zata mansabin wa jamalin, da matan da wani mutum da mutumin da wata mata ta kira shi ma'abuciyar daraja da kuma kyau don yi fasikanci ko alfasha da ita, wa iyaz billah. Faƙala inni akhafu Allah rabbal alamin, sai ya ce ina jin tsoron Allah ubangijin talikai. Wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, da mutumin da ya sadaka da wata irin sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminu, har hagunsa bata san abin da damansa ta ba da ba. Mutum na ƙarshe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya amaci Allah shi shi kadai ya tuna da shi, fa fadat aina, idansa suka zubar da hawaye. Waɗannan mutane guda bakwai, akwai buƙatun ya zamanto ni da nake maka nasiha da faɗakarwa in yi ƙoƙari in zamanto ɗaya daga cikinsu. Kai da kake saurare, ya zamanto ka yi ƙoƙari ka zama ɗaya daga cikinsu. Shugaba ne kai, ka zama mai adalci. Wannan rashin adalcin a shugabanci tun daga gidajenmu, unguwanninmu, ƙananan hukumominmu, ward ward ɗinmu tukuna kafin ƙananan hukumominmu da jihohinmu da majalisunmu na jihohi da na tarayya, shi ya haifar mu a Najeriya muka samu kanmu cikin mawuyacin hali na rayuwa. Ba abin da zai sa mu samu sauƙi cikin waɗannan fitintunu sai mun zamanto masu yi wa kanmu adalci. Matsalar mu ba shugabanni ba ne, matsalar mu mu ne, tun daga shugabancin ƙasa har izuwa sama. A yau ba sai gobe ba, mutumin da yake da mace ɗaya a ƙarƙashinsa sai ya zamanto bai da adalci wajen riƙe ta kamar da shari'a ta ce. Yaushe yake zaton na gaba da shi zai mishi adalci? To kai mai mata ɗaya, da kai mai mata biyu, da kai mai unguwa, Da kai liman, da kai ladan, da kai wani da wani da wani, kansila, honorable, duk kowanne mai ƙoƙari mu zamanto masu adalci. Me ake nufi da adalci? Ɗora abu a muhallin shi. Wannan shine zai sa mu zamanto Allah ya mana inuwa ranan da za a kusanto da rana gwargwadon mil, kwakwalwar mutane na ta farfasa, Ubangiji zai sanya ka cikin inuwa saboda adalcin da kai. Allah ka sanya mu cikin bayinka masu adalci. Dan uwa, kai ƙoƙari ya zamanto kana matashi ne mai ƙoƙari wajen addini, ba matashi dan kidnapping ba. Kar ka zama matashi dan kidnapping, kar ka zama matashi dan fashi, kar ka zama dan kwanta kwanta, kar ka zama matashin da zaka karar da ƙuruciyanka ba cikin abin da Allah ya ce ya halicce ka saboda shi ba, sai akasinsa. Amma in ka zamanto matashi ne mai addini, mai ƙoƙarin yin addini, to ranar tashin alkiyama, lokacin da za a kusato da rana gab da kwakwalen mutane, tana ƙwaƙwalwa na ta farfasa, sai zamanto Allah ya sanya ka a cikin inuwansa, saboda ya zamanto sakamakon hana kanka bin son zuciya a rayuwar duniya. Kana matashi ga ƙarancin hankali, amma ka tsaya ka bauta ma Allah, sakamakon da Allah zai maka kenan. Mu ya ku matasan mu, mu zamanto cikin hali na ƙuruciyan addini. Duk wanda ya ƙuruciya na addini zai tsufa na addini. Bayan wannan, mutumin da ya zamanto kullum tunanin shi masallaci ne, in ya fita ma hankalin shi na nan, an kira sallah, yana so ya je bauta ma Allah. Ba inda yake jin daɗi a rayuwar shi kamar ya kama hanyar rashi masallaci. In ya fito yana Allah Allah ne, lokaci na gaba Allah ya kai shi ya sake komawa. Wannan ba ƙaramin rayuwa ce mai albarka ba, a ce rayuwa ta san bauta ma wanda ya halicce ka. To duk wanda ya irin wannan rayuwar, zuciyar shi tara ta da masallaci, Allah madaukakin sarki zai masa inuwa ran tashin alkiyama, kamar yadda muka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi. Haka nan abokanai guda biyu, ka haɗu da shi kuna abokantaka ba dan wani abin hannun shi ba, ba dan shi ɗan mai anguwa ba, ba dan shi ɗan liman ba, ba dan shi ɗan sarki ba, ba dan shi ɗan majalisa ko wani makamancin, a'a, ka so shi saboda yana son addini, shi ma ya so ka saboda kana son addini. Kun haɗu saboda Allah. Da rabuwa ta zo saboda ya ƙi bin gaskiya, ka masa nasiha sai ka rabu da shi saboda ya ƙi son gaskiya, ya ƙi yarda da gaskiya, kuka rabu akan haka, ko ku a'a, Allah ya raba ku kuna kan soyayya tsakaninku, mai rabuwa ta raba, ko dai ƙasa ko kuma ainihin rayuwa ta ƙare. Allahu akbar. To wayannan matasa ko kuma wayannan mutane guda biyu da suka haɗu, an faɗi maza, ba wai ana nufin banda ƙawaye mata ba, har da su. Domin da aka ambaci namiji, mace tana biye. Duk ƙawayen da suka yi ƙawaye saboda Allah, ba don gulma ba da kisisina, za a kiraye su ranar tashin alƙiyama a yi masu inuwa, ranar da babu inuwa sai mai inuwan kawai, shine Allah. Allahu akbar. Sai mutumin da wata mata ta kira shi babu kowa, ga ta da matsayi ga kuma kyau, sai ya ce ina jin tsoron Allah, wannan abin da ka kira ni ba zan yi shi ba. Wannan shi ma mutumin za a mishi sakamako da shiga inuwa ran tashin alkiyama. Sai mutumin da ya ba da sadaka ya ɓoye ta, wani bai gani ba, har ya shigar da ita, kuma ya nema sakamako wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shi ma ba ƙaramin samun sakamako ne mutum da yana cikin masu shiga wannan inuwa wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce zai ma ainihin waɗannan mutane. Sai mutumin da ya tuna da Allah Tabaraka wa ta'ala ya zubar da hawaye saboda ainihin abin da Allah ya faɗi, shi ma Allah zai masa inuwa nan da babu wani inuwa sai inuwarsa. Wayannan bayanai duka faɗaitarwa ne, jawo hankali ne, domin ya zamanto musulmi ya kula da abin da zai amfane shi, ya bar abin da zai cutar da shi, domin hakan shi ne zai sa ya samu kyakkyawar sakamako ranar tashin alkiyama a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ka azurta mu da sifofin nan guda bakwai waɗanda ka faɗi a bakin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Wannan ba yana nufin mutum bakwai ne ba kaɗai, a'a, dukkan mutanen da suka siffanta da waɗannan sifofi to sun shiga, sun cancanci samun wannan sakamako. Allah ka azurta mu da ainihin arziki gagarumi na kasancewa a cikin waɗannan sifofi, domin mu samu shiga cikin inuwa, inuwar naka ran tashin alkiyama. Allah ka azurta mu, ka ba mu ikon tsayuwa kan dugadugan mu har zuwa ƙarshen rayuwar mu. A nan za mu dakata saboda ƙarancin lokaci. Abinda muka faɗi ya zama daidai, ikon Allah ne, ba ƙwarewar mu ba ne. Abinda muka kuskure kuma muna fata Ubangiji ya yafe mana, ya shiryar da mu, ya shirya da zuriyar mu. Allah ka samu gama lafiya. Subhanakallahumma bihamdik, Ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.